Dan Allah ina son mu fahimci wani abu. Cewa hadisi bai inganta ba baya nufin fa a yarda hadisin kar a yi aiki da shi. Wannan fahimta ce ta wasu, kuma fahimta mai rauni. Ina son mu gane abubuwa guda biyu. Cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba wani abu ne, wani ilimi ne, ilimin hadisi. Ba kuma shi ne cewa manzon Allah ya faɗa ko bai faɗa ba. Shi kuma wannan wani abu daban ne. Ban san ko mun fahimta ba, ko mun fahimta ba. Zan yi bayani har Allah ya sa a fahimta. Zai yuyu hadisi bai inganta ba amma manzon Allah ya faɗa. Zai yuyu bai inganta ba amma manzon Allah ya faɗa. Me yasa bai inganta ba? Saboda ai dalilan da suke sa a ce hadisi bai inganta ba, wani dalili ne a cikin isnadi galiban. Wane ya ji ga wane, ya ji ga wane, ya ji ga wane, sai ya zama wanan nan mai gaskiya ne 100%. Amma da ya tashi riwayan hadisin sai ya ce wane ya ce, sai aka duba aka ga wanan nan ba zamanin su ɗaya ba, su haɗu ba, to an sami inqita'i kenan. Baya nufin wanan bai ce ba, amma kawai tun da dai ba zamani ɗaya suke ba, kuma ya ce wane ya ce, kuma malaman hadisi suka bincika neman wani isnadi muttasili inda wannan maganan za ta haɗe, ba su sami inda ta haɗe ba, sai su ce wannan hadisin mai rauni ne, a aje shi. Ina fatan mun fahimta. Sai su ce wannan hadisin mai rauni ne, ba za su yi aiki da shi ba, domin ba su sami inda isnadin ya haɗe ba. Amma yana nufin wanan bai ce ba ƙat'an, wannan ba za mu iya yankewa ba. To shine abin da zaka ji malamai suna cewa zanniyu thubuti, watan ingancin hadisi zanniyi ne, zato muke yi. Duk da yake matsalan saɓani ne, wasu sun ce a qat'iyyu subut ne, amma wannan ba matsalan malaman hadisi ne, wasu suke cewa qat'iyyu subut ne, amma wajen malaman usul wanda dama wannan lamarin nasu ne, binciken nasu ne, jamhurin su sun tafi akan zanniyu subut in dai ba mutawatiri ba ne. Ko a'a, wani a cikin isnadin yana da yawan mantuwa, da yawan ya harhaɗa maganganu, ko ya manta, ko ya faɗa abu ba haka ba saboda ya manta. To da an sami irin wannan mutumin wanda yana da mantuwa, sai a ce wannan hadisin bai inganta ba. To amma baya nufin kuma a wannan wajen dole ya manta din. Zai yi a tunan ranar da ya faɗi wannan hadisin yana tuna bai mantan ba. An fahimta? Amma saboda hirsin malaman hadisi kada su je su jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi abin da bai faɗa ba, da an sami wani mutum mai irin wannan sai a aje hadisi a cikin isnadin. Ko a'a, kaddara ma a cikin isnadin da wani wanda bai da gaskiya, makaryaci ne mafi muni kenan, an jero wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, sai aka sami wani a ciki yana ƙarya. Ƙaryan nan kuma kala biyu ne, ko yana ƙarya a cikin hadisi in zai faɗi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yana ƙarya a cikin firansa na mutane amma baya yi cikin hadisi. Wasu malamai sai su ce a'a, in yana ƙarya a cikin firansa da mutane amma baya yi cikin hadisi, to za a karɓi hadisin shi. Wannan shine kaulin mafi yawan malaman usulul fiqh. Amma irin su al-Imam Ahmad sai su ce a'a, in dai an taɓa samu yana ƙarya a firansa da jama'a, to ko da an tabbatar baya ƙarya a hadisi, in ya ruwaita hadisi ba za mu karɓa ba, za mu aje. To kaga zai yiwu tun da magana ce baya ƙarya a hadisi, zai yiwu wannan hadisin da ya ruwaito bai ƙaryan ba, amma tun da dai yana ƙarya a firansa da mutane, to an ƙi karɓan hadisinsa. Baya nufin ƙarya ne wannan hadisin ba manzon Allah bai faɗa ba, amma saboda taharrinsu, taka tsantsan ɗinsu, sai su aje shi suke ɗaukan wannan hadisin. Sannan har yanzu zai yi wannan hadisin da aka ruwaito shi ta wannan hanya, an ruwaito shi kuma ta wata hanya ingantacciya. To amma kullum aka kawo shi da wannan isnadin, sai malaman hadisi ce wannan hadisin mai rauni ne. Baya nufin lafazin mai rauni ne, yana nufin wannan isnadin da aka koro mai rauni ne. Zai yi akwai wani isnadi daban, kamar irin malamai masu yin mustakhraj, sai su ce ga littafi za su rubuta, ya ruwaita, za su fitar da su ta wata hanya ba hanyar Bukhari ba. To amma kar su kamanta, shi Bukhari ya yi sharaɗin inganci, su kuma ba su sharɗanta inganci. Saboda za su iya kawo wannan hadisin, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, har su tike da faɗin ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza ko an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. To amma nasu isnadin bai inganta ba, amma kuma ga hadisin a Sahihul Bukhari, a cikin isnadin Bukhari ya inganta. Ina fatan an fahimta.
To saboda haka mas'alan wai dan an ce hadisi bai inganta ba kawai yana daga cikin wani abu ne na yayi, da an ce hadisi bai inganta sai a watsar da shi, wannan kuskure ne. Ba haka magabata suka rayu ba. Shi shugaban makarantar haka din ma, shugaban madrasatu ahlil hadis din, shine al-Imam Ahmad, ake jingina masa shugabancin wannan makarantar. In ka lura ga musnad din shi nan cike da hadisai wanda ba su inganta ba, amma ya kawo su. Kuma a mazhabansa ga hadisai nan da yawa ya ginu a kansu wanda hadisan ba su inganta ba a cikin matsaloli da dama, amma ya dogara da su a cikin masail. Kai shi ne ma ya shahara daga faɗin alhadisu da'ifu ahabbu indi min ra'ayi ko ilayya min ra'ayi. Hadisi mai rauni ya fi min ra'ayina. Lokacin da aka zo muƙaranan hadisi mai rauni, duk da akwai ma'ana maganganu akan menene ma'anan hadisi mai rauni a cikin wannan isnadi, a cikin wannan magana nashi, ba shakka ba ana nufin shadidu da'fi ba ne ba. Da yawa daga malamai suna nufin kaman hadisi mursali yake nufi, to ko dai wata mai ƙarancin rauni. Wasu ma su ce a yana nufin hasan, wanda gaskiya ba hasan yake nufi, mai raunin yake nufi. Ya fi mashi ra'ayi in aka yi ta haƙiƙi, aka yi sabrin mazhabansa, za a samu mai raunin yake nufi. In akwai hadisi mai rauni sai ya fi muhimmanta shi, in dai ba shadidu da'af wanda yake saqitun ba a amfani da shi ba, to zai fifita wannan hadisi mai raunin akan ra'ayin kansa, wato akan kiyasi yake nufi. Wannan ma wata babi ce mai faɗi, saɓanin Imamu Malik, wanda Imam Malik wani lokaci zai iya fifita maka ma kiyasi akan wani khabarul ahad din saboda wasu ma'aunai. Watan kiyasi in ya zama jaliyi zai iya fifita shi akan wani nau'in hadisin ma. Wannan dai babi ne, karatu ne na malaman usulul fiqh a mai faɗi ƙwarai da gaske. To amma dai Imamu Malik yana wannan. Ko Imamu Abu Hanifa ana tuhuman shi ma da cewa shi bai ma ɗauki wasu hadisai wanda ya yarda da su ya gina mazhaba akan su ba sai hadisi 17 kawai. Ko da ke wannan faɗi ne ba gaskiya ba ne, amma dai haka ake faɗi. Duk sauran hadisai yana fifita wasu abubuwa a kansu, amma dai wannan ba gaskiya ba ne, amma dai yana da ƙarancin dogara da hadisi. Saɓanin Ahmad ibn Hanbal, shi saboda tsananin dogara da hadisi ma, idan hadisai suka zo da saɓani, wannan yayi riwaya ya ce ayi kaza, wannan yayi riwaya ya ce ayi kaza, to Imam Ahmad in aka zo nan wajen suka saba kuma ba hanyar da za a yi jam'u, ba hanyar da za a yi tarjihu, ko da hanyar tarjih din ma wani lokaci, to Imam Ahmad kawai sai ya ruwaito riwaya kaulana a mazhaban shi, sai ya ce za a iya yin kaza, za a iya yin kaza, ko da sun saba ba zai ɗauki ɗaya ya fifita akan ɗaya ba, sai a ruwaito sai ya ce fihi qaulani, kawai sai ya wuce. Za a iya yin duka biyu saboda hadisai biyu daban-daban sun zo. Sai dai mas'ala ce mai faɗi, kowa da irin yadda yake ɗaukan hadisi. Don haka amma dai muhimmin magana cewa hadisi mai rauni ne baya nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Kamar yadda cewa hadisi ingantacce ne baya nufin an rantse da Allah da babu mahalicci sai shi manzon Allah ya faɗa. Baya nufin haka. Zai yiwu wannan ingantaccen mutumin ya sami waham, ya sami ɗan ruɗani a lokacin da ya ruwaci hadisin, don haka ya kuskure. Ina yawan ba mutane misali da hadisin Sahihul Bukhari. Gashi Sahihul Bukhari mun san ba mu kokonto a ingancin Sahihul Bukhari jumlatan ko? Amma sai ga hadisi a Sahihul Bukhari yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wacce za ta riga ku saduwa da ni, watan rasuwa kenan a cikin ku, wanda ta fi ku tsawon hannu. Sai iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka riƙa gwada tsawon hannunsu. Ana nan sai Saudatu ta rasu. Sai muka gane ashe ita ce. Haka yake a cikin lafazin Bukhari, kuma kowa ya san ba Saudatu bace. Ko? Kowa ya san ba Saudatu bace. Amma haka yake a Sahihul Bukhari. Amma wace ce wanda ta rasu? Zainabu ne. Saboda babu kokonto cewa ita ta fara rasuwa a iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita dai Saudatu ita tafi shekaru. Amma wacce ta fara rasuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da tuna Zainab bintu Jahsh. Kuma haka yake a cikin Sahihu Muslim. Falamma matat Zainabu. Ko? Saboda kaga a wancan akwai waham, akwai dan galat. Wanda yake kuma dama abin da ba waham a cikin shi kawai shine fa Alqur'ani. Abin da ba kuskure a ciki shine kawai Alqur'ani. Amma ba inda ba za a iya samun kuskure ba. Sai dai in kuskuren ya matukan karanci sai kai aiki da aglabiya sai ka ce ba kuskure. Ko? Amma ba yana nufin Qur'ani ne kaɗai yake da wannan kamala. Ina fata an fahimce ni. Wannan dai babi ne mai faɗi mai tsawo. Allah Ubangiji ya amfane mu da abin da muke karantawa. Na, akwai wata tambaya? To, ko na tsaya karatun da sauri? Na.
Ba tambaya? Ikon Allah. Da ni ban yi tambayan kenan. Allah Ubangiji ya karwa mana. Sallu ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.